An sake buɗe shafin bayar da tallafin kuɗi na NG Care. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da bidiyo akan an sake buɗe shafin bayar da tallafin kuɗi na NG Cares. Kamar yadda aka sani, shirin bayar da tallafi na NG Cares shiri ne da aka yi shi tun wajen 2022, wanda alhamdulillah mutane da yawa sun cika, wasu daga ciki sun samu, wasu kuma har yanzu babu labari. To a yanzu haka dai an sake buɗe shafin ga waɗanda ba su cika ba da kuma waɗanda ma suka cika, an sake buɗewa domin sake ba da tallafi ga waɗanda suke buƙata. Da haka, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, sai a shiga link ɗin. Da an shiga zai kawo ku wannan waje da kuke gani. Kafin na nuna muku yadda za ku yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu su amfana. To yanzu mu je zuwa. Da farko ku shiga link ɗin da yake ƙasan wannan bidiyo, wato description. Bayan kun shiga zai kawo ku nan. Idan ya kawo ku, to a nan za ku karanta bayani game da shirin. Kamar dai yadda aka sani, shi dai wannan shiri, shiri ne da Bankin Duniya da suka tsara shi domin bunƙasa harkokin kasuwanci a Najeriya waɗanda COVID-19 ta shafa a lokacin da aka yi ɗin. Sannan shirin ya kasu gida biyu, ana bayar da tallafi ne daga ₦50,000 zuwa 100,000, yayin da 'yan kasuwa waɗanda suka yi rijistar kasuwanci ake ba su 100,000 har zuwa sama. Da haka bayan kun karanta sai ku yi ƙasa kamar yadda kuke gani. To a nan akwai jerin state state da suke aka sa link ɗinsu wanda za ku iya shiga domin ku nema. Yanzu misali ga shi nan akwai Kebbi State, akwai Katsina, akwai Jigawa, suna dai da yawa. Sai ka duba local government ko in ce ka duba jihar ka. Misali in kana Jigawa za ka danna kai ne kamar haka. Bayan ka danna, daga nan za ka ga ya buɗe ya kawo ka wannan waje. To a nan wurin, a nan za ka sa idan kana da business name, wato CAC, za ka sa sunan business ɗin naka ne a nan, wato business name. Idan ko baka da ita, SMEDAN ne da kai, to sai ka sa sunan SMEDAN ɗin naka da shi. Certificate ɗin naka kenan na SMEDAN, business name kenan. Bayan ka sa sai ka zo nan da aka rubuta "What kind of business do you have?" sai ka danna wurin. To wane ɓangare business ɗin naka yake? Trading ne, manufacturing ne, transportation ne, agriculture ne da sauransu, sai ka danna. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta ok nan. Bayan ka zaɓi nan, ka zaɓa, to sai ka zo nan shi ma idan ka shiga za ka zaɓa ɓangaren da ka zaɓa a can, to zai kawo maka dukkanin sana'o'in da suke ƙarƙashin wannan ɓangare, sai ka zaɓa. Misali ka zaɓa kamar haka. Sai nan kamar nawa kake samu a wata a shi wannan business ɗin naka, shi ma sai ka rubuta. Sai nan wurin shi kuma date of birth ɗin da ka, ko in ce date ɗin da ka fara business ɗin, wato shekarar da ka fara business ɗin, shi ma sai ka rubuta. Nan kuma number waya na business ɗin sai ka rubuta. Nan numbers of employees, wato adadin mutanen da kake da su na business ɗin naka kenan, sai ka rubuta, wanda suke ƙarƙashin ka sai ka rubuta. Sai nan wurin da aka rubuta first name sai ka sa sunanka, sai last name shi ma ka sa sunan mahaifi, sai email ka sa email, sai date of birth, shekarun haihuwa, shi ma sai ka sa. Sai nan gender shi ma sai ka zaɓa ka sa. Sannan sai wajen state sai ka shiga sai ka zaɓi state ɗinka misali. Sannan sai nan wurin da aka rubuta local government shi ma sai ka shiga sai ka zaɓi local government ɗinka. Bayan ka yi, daga nan kawai sai ka danna submit. To idan ka yi haka shikenan ka yi apply na wannan shiri na NG Cares. Don haka link ɗin dai kamar yadda na faɗa yana ƙasan wannan bidiyo description. Amma idan kun shiga can ɗin, wato nan wurin, ba duka state ba ne, iya waɗanda muka samu kenan, amma dai suna da yawa, kusan dukkanin state na arewa akwai shi. Idan babu naku, to kada a tada hankali, da zarar mun samu ƙari za mu ƙara sawa a ciki ko kuma mu sake wani bidiyon mu sake sanar da ku insha Allah. Allah ya ba da sa'a.